A da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku rahoto daga Jamhuriyar Nijar, inda yau Naja'atu ta yi baje kolin irin abubuwan da suke faruwa a ECOWAS, kamar yadda muka sa muku farkon faifan bidiyon ku ji. Kafin mu sa muku ragowar bidiyon, za mu so ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa, inda ta yi bayani akan cewa yadda ma aka gina ECOWAS ɗin. ECOWAS ɗin an gina ta ne domin ci gaban 'yan Afirka, amma daga baya sai kuma ta zama munafukan azzaluman Yahudawan yamma sun zo sun shige ta, sai dai su su ci moriyar abin, amma ba dai Afirka ba, inda ake amfani da shuwagabanni domin a gallazawa jama'arta. Wannan Naja'atu ta ci gaba da fallasa asirin shuwagabannin ECOWAS ɗin, inda take ta faɗan maganganu, take cewa ai yanzu ECOWAS ɗin ba ECOWAS ɗin da ba ce, yanzu wannan ECOWAS ɗin ECOWAS ce ta rashawa, ECOWAS ce ta zalunci, ECOWAS ce ta yin abin da Turawa suke so su faɗa. Inda ma ta kawo misali, take cewa a Najeriya akwai zinari, amma ka taɓa jin yau an ce ga zinaren da aka fitar da shi aka siyar? Da ta ci gaba da yin zance akan AES ɗin nan, wannan ƙungiyar nan wanda ta haɗa da Mali, Burkina Faso da kuma Nijar, inda ta jinjina musu irin ƙoƙarin da suke yi domin su kawo wa ƙasar su ci gaba. Ta jinjina musu, ta ce wa'annan AES ɗin sun yi daidai, saboda hakan ne daidai tunda suka fice daga ECOWAS, ba wani amfanin su zauna a ECOWAS ɗin, gwara su fita su ma su je su yi nasu, tunda yanzu kuma muradai ba na kare wa 'yan Afirka ba ne, kawai dai yadda za a tatse su ne shine ake bi. Naja'atu dai ta yi baje koli, ta yi fashin baƙi, ta kuma tona asirin irin abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci. To mai sauraro, me zaka iya ce mana akan wannan batu na Naja'atu? Yanzu za mu sakar maka bidiyon ka gan shi, irin abubuwan da ta faɗa. Menene ra'ayinka akan waɗannan maganganu da ta faɗa? Rubuta mana a comment section, saboda ra'ayinka zai bada citta akan wannan rahoto da muke bayarwa, saboda mutane su amfana da wannan abu. Ku yi mana sharing, ku yi mana fartaje wannan ɗin bidiyon ku, waɗanda ƴan uwanku waɗanda ba su ga wannan bidiyon ba su ma su gani su yi amfana, saboda Afirka tamu ce, kuma Afirka mun farka. MDTV Hausa.